Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa a wayannan tashoshi namu na Jaruman Dambe TV da Shamsu Shagon Niga TV. Barkanmu da kasancewa cikin wannan shiri na mu tattauna. Shirin mu tattauna dai shiri ne wanda yake kawo muku sharhi dangane da dambe da yake faruwa a cikin faɗin Najeriya baki ɗaya. Duba da 'yan uzurruka da ke gare mu yau, mun tashi dai da wasu 'yan uzurruka, amma dai duk da haka nan muka ce dai za mu zo mu yi wannan shiri ba don komai ba don ku jama'a a duniya baki ɗaya waɗanda suke jiran wannan shiri. A yau muna tare da baƙon naku kamar dai da kuka sani, Shamsu Shagon Niga. Shamsu Shagon Niga, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina fatan kowa ya yi juma'a lafiya.
To masu kallon mu, yanzu za mu shiga cikin wannan shiri. Shamsu, akwai kiraye-kiraye da muka samu jiya zuwa yau ma gaba ɗaya dangane da wasu 'yan ƙorafe-ƙorafe da mutane suka zo mana da su dangane da wani ɗan dambensu wanda sun yi ta ƙorafi, sun ce an kawo jarunta wasu 'yan dambe irin Alasan, an koɗa shi Garkuwan Kurma, irin ƙoƙarin da suka yi a nan cikin birnin Sokoto, amma ba su je an yi magana a yi kullum ba. Shi ne muka ce dole mu garzayo mu zo mu yi wannan shiri mu tattauna dangane da shi wannan jarumi nasu wanda suke ta kiraye-kiraye dangane da shi.
Wannan gaskiya ne.
Shamsu, me za ka ce dangane da zuwan Ayi Kullum na farko da ma zuwa na biyu a cikin garin Sokoto?
To, jama'a, ina son koyaushe su fahimci abu guda. Abu wanda aka ce yana faruwa a duniya muna kalle da shi kuma muna niyyar tattauna a kan shi.
Gaskiya ne.
Musamman ma kuma a ce a cikin garin Sokoto yake, wanda duk uzurin da zai zo ma mutum, tunda kaga hajjin ya muna yi.
Gaskiya ne.
Duk uzurin da zai zo ma mutum, idan ka duba wanda shi kake yi don shi, duniya ce take kallon ka, masoyanka ne ke buƙatar sauraron kaza daga gare ka, to ko mina ne dole dole ka aje shi gefe.
Gaskiya ne.
Yauwa, kuma kan mutane su je na ce jinya sai tunanin ni ne wanda ni lafiya ta kalau, alhamdulillah, wanda ne daban dai. Magana game da ai kullum, wannan ai dama abu ne wanda dama yana cikin raina, kuma musamman jiya dai da aka tashi daga gidan dambe, ina ga da ni da kai ma ai ran mu ɓace saboda me yanayin kiraye-kirayen mutane. Muna uploading ɗin bidiyon damben da aka yi musaki ɗin.
Gaskiya ne.
Amma sai uploading ya tafi kaga kira ya zo.
Sai kaga kira ya zo ya yanke ma Gaskiya.
Dole dole kuma ya tsake ma aiki. Sai ran mutum ya ɓaci. To amma me, to tunda dan masu kallo kake ai daman. To in dai su ne, to ai babu matsala.
Dama su
Rai ba zai ɓaci ba.
Gaskiya.
Zuwan wancan zuwan da ai kullum ya yi, na san da wancan zuwan ya kai zuwa. Saboda ba zan manta ba, wannan yaron zuwan shi ranar farko, kamar yadda dama na gaya ma ce yana saukowa, ya shigo fili, Baba Dan Moyi ya tada shi ya zo nan, aka tada Garkuwar Cindo, suka yi dafa dafa, aka tabbatar da lalle damben su na nan gobe. Kamar yadda dama ga lokacin an riga an gabatar da sanarwa.
Gaskiya ne.
Aka ce damben yana nan gobe. Da haka ai kullum ka zo mota ka sauka ka je ka huta. Ai kullum sai ya ce a gaskiya shi dambe yake son yi.
Gaskiya ne.
Mai gidan dambe ya yi dariya sai ya ce lalle na tabbatar da wannan lalle da Kano haki. Tab. To sai ya ce aka dai ya haƙuri yau ɗin. Bari sai gobe. Safiya ta waye aka zo a yi kullum ya dambe turmi uku ne na tunani ko? Ko biyu?
Turmi biyu ne.
Turmi biyu. Turame waɗanda ake kira turame da Garkuwar Cindo.
Ba wai irin turmin minti
Garkuwar Cindo ba makisacin ɗan dambe ne ba.
Gaskiya.
Duk wanda aka ce ma turmi biyu da Garkuwar Cindo, kar ma ka tambaya, turame ne masu kyau wanda suka kasa sunan su waɗanda ake kira turame a dambe.
Gaskiya ne.
Wanda da gari ya waye, ina daga cikin waɗanda muka zo muna ɗan babba da shawarar cewa kamar shi a yi kullum ya ɗan zauna ya ɗan huta. Kwatsam shi Dogon Dogo ya sauko, wanda shi kan shi ka san fileya ne shi ma haka haka. Zuciya ce duk kun matasa ne kamar tsara.
Gaskiya ne.
To a yayin da ya zo an tada shi Dogon Dogo, a yi kullum yana ma can zaune ba niyyar dambe yake ba.
Bai ma yi niyyar tuɓewa ba.
Kwatsam Aka tara kiɗan ai kullum ba dan mai sai ai kullum ya zo, sai suka yi dafa dafa ɗin nan, sai shi yake ce mai ya muje muje, eh muje.
Abu kamar wasa.
Kamar wasa aka zo aka yi damben nan turmi uku. Sun yi turmi uku ɗin nan, wani mutum ya zo ya ƙara cewa ga ₦200,000 su sake yin turmi uku, damben ya koma na kuɗi. Aka janye kuma sun ka sake wasu turmi uku ɗin, yayin da dai babu wanda ya bige wani. Ana haka a kullum ya lallasa malam garkuwar Cindo.
Gaskiya ne.
Ya bige shagon Bahagon Alka'oje. Da kan shi je ya nemi a sake samun kuma dambe da garkuwar Cindo. Suka yi dambe da garkuwar Cindo, ya bige garkuwar Cindo.
Gaskiya ne.
Ya yi dambe da shagon Kosi, duk da wannan shi dai gaskiya ba zan ce mai ma dambe ba. Saboda lokacin shagon Kosi bai tsaya ba gaba ɗaya, completely bai tsaya ya dambe ba.
Gaskiya.
Kuma ko kuma hakan ya samo asali ne wataƙila da kila lokacin wani bai san wani ba.
Ko kuma Kosila yana ganin yana da wasa.
Kila ba su saba dambe ba. Eh, final lokacin, eh, zahiri ma shine ma dalili.
To.
Duk lokacin kaga yana dan tseni ga komai na cewa final ɗin ɗaya ke kallo.
Gaskiya ne.
Ai kullun ya tafi, da ya je can Kano ɗin still faran isu ya yi ta dambe can da garkuwar Cindo. Ya yi dambe da manyan 'yan dambe can sosai, don a lokacin ne har ya bige shagon Auren Tunga.
Ya yi da Bahagon Umaru.
Ya yi da Bahagon Umaru, ya bige shagon Auren Tunga a can ɗin, kuma ya yi da Dogon Dogo.
Sun sake dambe can.
Sosai. Ana haka bayan wannan lokacin ya dawo nan. Ranar da ya zo ranar Alhamis ne ina ji da yamma. Ranar Juma'a ya zo. Yau sati ɗaya kenan.
Yau sati ɗaya.
Ya yi dambe ranar na ya dambe da na Aisha, ya bige na Aisha.
Gaskiya ne.
Aka zo to wato zurkan aka zo the next day ya dambe da garkuwar Kurma. Ba kisa. Ya zo ya sake dambe, akwai damben da ya wanda ni na manta bayan ya daidai garkuwar Kurma.
Ya sake yi da na Aisha.
A damben shi biyu da garkuwar Kurma.
Ya buge shagon Buda.
Yau da ya ka ji damben shi biyu da garkuwar Kurma. Ya bige shagon Buda. Ya bige aljanin Yahaya.
Gaskiya.
Sannan kuma ya yi dambe uku da na Aisha. Tun daga ranar da ai kullum ya zo Sokoto, kullum sai ya yi dambe.
Gaskiya ne.
Wannan ya tabbatar da sunan shi na ai kullum. Wallahi ai kullum ne. Ya tabbatar kwanan shi 7, wallahi kullum sai ya yi dambe, ba na kuɗi ba kuma. Na jiya wanda ya da Bahagon Mai Takwasara na kuɗi ne, amma dai me shidda ba na kuɗi ba.
Gaskiya ne.
Wallahi tallahi ai kullum ya karɓa sunan shi da ai kullum. Wannan yaro ne wanda lalle lalle ko ka so ko ka ƙi don dole ka jinjina mai. Ina mai fatan alkhairi. Shi yasa a wannan gaba nake cewa ni kamar shirin nan mu sadaukar da shi ga Alhaji Ali Mai Zinari, Alhaji Ahmadu Gari.
Mai mota.
Mai mota.
Gaskiya ne.
Akwai Shamsu Gwammaja. Akwai Shamsu Gwammaja, akwai Ali Koki.
Akwai Alhaji Mustapha na Katsina.
Akwai Alhaji Mustapha na Katsina.
Gaskiya ne.
To ina son mutane su fahimci wani abu ɗaya. A yi kullum a yau wani yana da wani abu wanda shi ɗan adam bai sani ba. Ko kuma in ce lokacin da suka zo duk dan bayan nan nashi mutane ba su sani game da shi ba sosai. Akwai masu dubin cewa ai kullum sai in ya ma kafa ne ke bige ka.
Gaskiya ne.
Ba haka ne, ba haka ai kullum yake ba. Ba haka ai kullum yake ba. Da kafa ya bige aljanin Yahaya. Duk damben da suke da aljanin Yahaya ya bige aljanin Yahaya da kafa. Bai ba. Shagon Buda fa.
Duk da hannu ne.
Na Aisha ma da hannu.
Duk da hannu ne.
To shi wannan dan wasan kafa shi bala'i, hannun shi bala'i.
To yanzu idan muka duba da shi wannan dambe da aka yi jiya Shamsu.
Na'am.
Tsakanin shi da Bahagon Mai Takwasara. Mutane kafin a taka wannan dambe, a magoya bayan wutar goro a nan waje bayan mun fito daga cikin gidan dambe, na ji wasu suna faɗin cewa wallahi ba zai yi turmi ɗaya da ai kullum ba. Kuma sai ga sun zo an yi turmi Ɗayan minti 3 da wani abu.
ɗaya ɗin ne.
Kuma kaga abin da ya faru. Kai dama ka sa ran cewa damben zai kasance haka nan.
Ai ka san ka tambaye ni.
Jiya mun yi sharhi.
Ya nake gani na gaya ma na ce ma to abu ɗaya nake dubi. Cewa idan dai har ba wanda ya san wani cikinsu, to nan za a iya samun matsala.
Gaskiya ne.
Inda take shine Bahagon Mai Takwasara an taka dambe ta yake.
Kuma haka.
Kuma haka ɗayan aka je, kuma ka san na bayani a jiya. In ce amma shi ko Bahagon Mai Takwasara ya sani wannan yaron, wallahi tallahi billahi bai tsoron duk ɗan damben da ke Najeriya. Na gaya ma, na ce idan kowa ya fito da nashi jaruntakar tashi, na ce ma komi zai iya faruwa. Kai kai da ni na in bambanta. Za ka iya tunawa na gaya ma 50-50. Ka ce min ba zan iya, na ce 50-50. Ka san me yasa? Na san duk suka yi irin harmutsin nan ba wanda ya faɗi, to lalle da an dawo za a ci gaba da dambe, dole kowa zai kama jikin shi ne. Tun da kayi shi Bahagon Mai Takwasara ya je kaga sai da yana su har yana ta nuna mai ya kawo ya kawo hannun shi, ya kawo hannun shi da
Yana ya zo ya ce shi kuma ya za a ya ba da hannun shi. Iyaka dai in ya zo shi kuma ya takan ya san inda zai kama.
To ni dai abin da nake cewa a wannan wurin, su biyu sun cancanci a jinjina musu. Shi dai Bahagon Mai Takwasara ba yaron ɗan dambe ne ba.
Gaskiya ne.
Babban ɗan dambe ne wanda ya daɗe yana dambe sosai.
Gaskiya ne.
A yi kullum matashin ɗan dambe ne yanzu yake tashi. Abin da ya sa na ce ma kullum dole a yaba shi ne, a Bahagon Mai Takwasara duk wanda ya san shi ɗan wasa ne mai haɗari.
Gaskiya ne.
Ya bige duk wani wanda ake takama da shi daidai gwargwado bayan Zazu. Ba na tunanin din har yau maganar da ake, Bahagon Mai Takwasara ma shi ke bin Autan Mamman kisa, shi ke bin Alhassan Garkuwar Bahagon Shagon 'Yan Sanda, shi ke bin Ramadan kisa.
Gaskiya ne.
To ka san iskancin dambe, sai ga shi kuma ya zo da Junior Ramadan. Yau gashi ai kullum Junior Ramadan ya wahalar da shi, ai kullum ya wahalar da shi. To wannan shi dama shi ake kira dambe. Bahagon Mai Takwasara ya ƙoƙari can ya rigin matashi mai ƙarfi wannan haka. Ai kullum ya yi ƙoƙari shi kuma can ya rigima ɗan damben da ake ganin haɗari ne da shi, wanda da an taka ta yake ko ka shirya ko baka shirya ba. Ka dole dole ka jinjina musu. Sannan Zulkarnain zan yi ma wata magana guda. Kaga turmi ɗayan nan da suka yi, wallahi ya fi wani dambe ƙwara 20 wanda kowane dambe nan sai an yi turmi uku.
Gaskiya ne.
Turmin nan ɗaya.
Saboda idan ka duba damben ko da aka tashi babu ɗan kallon da zai ce jiya ya fita da wani baƙin cikin dambe ko kuma ba a biya shi ba.
A ina ko? A ina? A ina? A yi kullum ka manta abin da ya faru, kana iya tuna abin da ya faru shi da Garkuwar Kurma ranar?
Saboda shi Tabbas ina tunawa.
Kaga kamar da ƙyar ya sha ranar nan.
Eh.
Me za a yi tunani? Wani ɗan dambe ai nemo ni ne an ka yi, an so a muzanta ni. Don haka ban sake dambe sai na ji na shirya.
Na so in ma wannan magana the next day da aka fito, ai kullum ya sake zuwa ya kama Garkuwan Kurma ya ce bai.
Ɗai ba Garkuwar Kurma kawai ba. Ai kullum duk wanda aka tara sai ya je ya kama shi ranar. Duk wanda aka tara sai ya je ya kama shi.
Gaskiya ne. Wato shi dai
Ya zo ya miƙe ya je gaban 'yan gurmaɗa.
wannan sunan,
Ya buɗe hannuwa yana cewa 'yan akwai wani gashi gaban 'yan gurmaɗa. Don ka iya tuna lokacin ne shi na Aisha ce yana yi.
wannan sunan na ai kullum dai wato ya riga ya tabbata ne kuma dindindin ai kullum ne, saboda shi ta kowane hali in dai ba rashin lafiya ba da aka sami dambe sai ya yi.
Jiya bai da lafiya ma ko da ya zo wannan damben. Ka san da wannan. Elite ma ya zo. Kuma ni na tunanin ma ba za a yi damben ba. Wallahi bai da lafiya.
Gaskiya ne.
Amma wallahi aka zo aka yi damben. Bai da lafiya.
Gaskiya ne.
Bahagon Mai Takwasara lokacin da ya taso ɗin nan, tunanin shi shuwali zai canye shi.
Na ga an kai ai kullum hakan buhu.
Hakan buhu. Amma ka daina magana wai a'a bari in zame ta gehe in dawo ba.
Mutane sun tashi suna kuwa.
Ina shi a guje ya dawo ciki. Shi ai kullum. Sai gashi ana jefa in jefa, sai gashi ya zo ya ƙware Bahagon Mai Takwasara. Can sai na ga Bahagon Mai Takwasara kama jikin shi, dole dole ya tsaya ya tsare gida.
Mafi yawancin 'yan kallo ba su san yadda damben ai kullum yake ba. Irin in sun ga iya irin haka nan sai kai sun tashi suna kuwa. Amma daga baya sai su ga ya zame. To wai misa ba su fahimtar da wannan.
Eh, saboda ba su san nan shi ne ba. Ai ka san kwanan baya na ma magana game da Autan Ɗan Banza. Na ce wannan gayan ya iya kauce bugu kuma ya iya duka. Tsintsa iya dambe ya iya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Haka zalika Dogon Messi akwai lokacin da idan zai je ƙasa za ka yi tunanin ma ya faɗi, kuma wallahi ba faɗuwa ce ba.
Za ka yi gaskiya ne.
Sannan ni ka san abin da nake so in tabbatar ma ƙwara ɗaya ne a nan shine. Yau ɗin nan bayan muna jama'a ba jiya da Bahagon Mai Takwasara ko, wallahi yau ai kullum ya tuɓe sai ya ce sai ya dambe.
Eh.
Sai dai in dambe bai samu ba, ni na gaya ma wannan. Ai kullum ya kai ai kullum. Ai kullum ya kai ai kullum ya kai ai kullum wallahi. Saboda yanzu na san da cewa duk shin kadiba ka ga babban ɗan dambe ne yayi.
Akwai malalatan 'yan dambe yanzu waɗanda suna nan cikin gidan. Ba kullum suke dambe ba, amma saboda mutuwar zuciya da rashin kishin kai sun koma gefe sun yi zaune. Sai dai shi kullum in ya zo ya zo ya dambe. Wani irin bala'i ne wannan? Kai da kake zuwa kai zaman ka can baya, baka zuwa kai dambe. Abin da ya kawo ka.
Ba kishin kai ba ne.
Baka kishin kanka. Sannan a kalli fuskar ka, a kalli fuskar ai kullum. Ya fi ka zama gayi. Ka diba fuskar shi, fuskar shi babgagga ce. Fuskar shi ta fi taka kyau. Ka duba shi Garkuwar Kurma ɗin. Fuskar shi lalata take.
Ba lalace take ba.
Garkuwar Kurma an taɓa ce mai garan bai ce bai. Inda ai Tambuwal zai ce mai zo kai dambe da wani zai yi. Amma fuskar shi ta la ya muce ne. Ya dai ko shaye-shaye ma bai yi. Ba abin da yake sha. Kai da ke shaye-shaye wanda ake ribin cewa shaye-shaye yana daga cikin abin da take sa mutum ya ci duka da sauransu. Kai baka mai ba. Ka koma ka mai da kanka jiki. Wanda shi mai gidan nan a lokacin ba zan manta ba yake cewa ai idan yau na ɗauki miliyan 100 na ba ai kullum na ba Garkuwar Kurma su. Wallahi ban da matsala.
Gaskiya ne.
Ya ce kuma a yi kullum ko Garkuwar Kurma ko ubana suka zaga. Wallahi tallahi ba zan rama ba saboda na son su suwaye abin da ya kawo su shi suke kuma duk ni ci amana su wa'annan yaran wallahi sai Allah ya saka musu.
Gaskiya ne.
Su akwai yaro wanda ake kira Dogon Shashar, Shagon Bahagon Fara, Dogon Alasan. Su ma suna daga cikin wa'anda ke da wannan ɗabi'ar wanda da sun shigo.
Akwai Shagon Jawaya.
Akwai Shagon Jawaya ai ya ɗaga ne nan. Da Shagon Jawaya da sun shigo suka garo ɗin nan wallahi da za su ji su kama. To bari in baka wani misali guda. A can bayan inda aka fito idan za ka yi magana irin wannan yanayin duk dai a yi kullum kai kanka ka sani. Kai kanka ka sani duk shekara ma 5 da na wuce. Ka gaya min ɗan dambe ɗaya da ya jero kwana 7 kullum sai ya yi dambe. Wai shi. Sai dai an je can baya babu shi zuka. Babu, babu, babu. Sai an je can baya Lawalin Kagar ya taɓa dambe 9 rana ɗaya.
Rana ɗaya.
Rana ɗaya Lawalin Kagara. Saboda yana daga cikin su siddin matankar cikin waɗanda ya bige da wannan jan biro ake ce mai ko? Idan biro maƙetaci. Su Ali Zuma. Na san da yayi wannan shi Lawalin Kagara. Shagon Jije, marigayi Shagon Jije. Shi kan shi idan ya fito zai iya dambe 5 rana ɗaya. Shi ba ma wai shi Shagon Jije yana dambe da wannan ma zai ci wani gefe na dai. Billahi allazi la ilaha illa huwa.
To kai ɗan yawan dambe kenan.
Dan yawan dambe. Ai Alasan na wannan abin shi ma. Alasan na zuwa shi ma idan abin da zai ce wane ya daure, wane ya daure.
Ko ai kullum a Kano yana iya dambe biyu wata ran.
Ah, ga Shagon Jango. Ga shi Dambe uku rana ɗaya Shagon Jango.
Shagon Jango yana iya dambe uku.
Bahagon Umaru haka. Wannan yaron da ya zo nan wanda yanzu ne kuma kaga ya fara sanyi. Shagon Bahagon Alka'oji. Ai ranar da ya dambe kaji ɗan Liti ya buɗe baki yake cewa ka Shagon Bahagon Alka'oji ka samu matsala. To wanda na san yana dambe biyu da uku, wanda ya yi dambe biyu in ya zo neman na uku bai samu ba har kuka yake wai shine yau.
Ko shi lokacin da ya sauko nan.
Yana saukowa Sokoto dambe je kama.
Sannan in ya ƙara wannan dambe in dai zai samu wanda zai ƙara Amma yanzu ya canja.
sai ya zo ya yi. Ya canja. Ya canja.
Saboda ya ga yanayin wasu 'yan dambe da suke yi ne.
Sosai. Kakkabi in sana'a ka zo kakkabi mutum. Kakkabi mutum.
To kaga shi
Ana buguna ni ina samun kuɗi. Kai da ke kanin kanka gashi can kai wani ma kuɗin abinci ne za su ma. Dambe ya wuce nan inda aka san shi a yau. Dambe ya wuce nan. Yanzu Alasa ai ya ci mota. Motar nan ka ɗauka idan Alasan ya saida ta naira miliyan 5. Za ta yi mai jari ko ba za ta yi mai jari ba?
Za ta yi mai jari.
Ƙaramin jari ne?
Ba ƙarami ba.
Ranar ajon shi kai ka taɓa ganin ɗan adam ma samu kuɗi irin ranar da Alasan aka mai ajo cikin nan garin?
Gaskiya ne.
Kayan aje ko ina wa ya bige a final?
Shagon Kosi.
Shi ya fara zuwa ya yi mai ruwa na
Rafa 20,000.
20 shi ya fara. Shi ya fara wanda gobe Za a yi ajon shi.
za a yi ajon shi.
Wanda yana daga cikin abin da lalle ya kamata ma mu yi ma mutane bayani waɗanda za su gani.
Gaskiya ne.
Bai neme mu Shagon Kusila bai neme mu da mu faɗi wannan ba. Amma me ba kude ba gurmaɗe ba jamushi.
Tunda ta gitto kan
Mu da ke gidan dambe don namu ne.
Babu wani bambanci da ya kamata ka nuna. Za a yi ajon shi gobe.
Gaskiya ne. Mm.
Ina so mutane su sani yau yau ɗin nan Alasan yana Sokoto. A yi kullum yana nan. Wannan wani ake ce ma garkuwar Goje, insha Allahu yana nan.
Junior Ramadan.
Junior Ramadan, akwai Kudawa gurma da wa'anda duk ba ku saba tunani ba, insha Allah har su Bahagon Umaru.
A su Kudawa, Kudawa dole su shigo Sokoto su.
Ba dole.
Dole su zo su.
Babu dole, ai kaga ai abin da ke faruwa yanzu kaga ba wani yawa, amma dai lalle lalle yau tun yau ɗin nan sai mutane sun ga Kudawa insha Allah. Saboda mi?
Gaskiya ne.
Saboda ai ajon na bakudi ne.
Mm.
To da haka ni dai ina gaya wa mutane musamman da yawan 'yan dambe. Yanzu idan zaka je can kwanan baya inda aka fito,
Mm.
damben da ake can inda aka fito ba irin na yanzu ne ba.
Ba irin na yanzu ba ne.
Akwai lokacin da kai dan damben da Jafar wallahi duk ya shigo fili dambe zo yi, Jafar Bulbulan Bala'i. Sannan Jafar bai dambe da kwanciyar hankali. Idan kun taka da Jafar Balbalin Bala'i, billahi la ilaha illa ko ka to ko ka zo shi sai ya cimma. Shi da ya taka ba wasa yake ba. Wannan daga ƙarshe ma bari in gaya ma shagon mara ma haka yake yi.
Mm.
Da kun taka ta yake. Shi ba ruwan shi dambe zo yi.
Gaskiya ne.
Dambe zo yi. Akwai mutane da yawa wanda mutane nake wasu kun san su, wasu ba ku sani ba. Umarun Gundumi shi kan shi tabbaci tabbaci labari ya zo mana cewa yana dambe uku rana ɗaya.
Gaskiya ne.
Sannan ɗan dambe wanda ake kira ɗan dambe idan an bige ni yau gwiwa ta a ce ta kare, abin kunya ne gare kai ɗan dambe. Kamata ya ni na gaya ma ba gani shagon ni gaba.
An buge ka yau. Mm.
Ni ka kware ni kawai. Yau a ce mun yi dambe da kai ka ɗan rinjaye ni a damben an yi ihu. Raina gobe na ƙagar lokaci kafin kowa ya kama dambe.
Gobe ana fitowa tun kafin kowa ya kama dambe. A ce kai ka fara zuwa kama dambe.
Ni ke zuwa in kama mutum.
Za a ce a to ai.
Kuma shi wannan wanda ya nuna shi zan kama. In bai ba wallahi wani zan kama mu yi. Lalle lalle ba hankali na ba zai kwanta ba, ni ma sai na ga na samu rinjaye akan wani, ni ma an yi ihu an ce na yi.
Amma an buge ka ka dawo bayan fili ka koma ka laɓe.
Ka tsaya ka kuma ɗan kallo.
Sai a ce ai gwiwa wane ta karye, amma ana fitowa ana kai gadi an ji ka je ka kama dambe.
A wai ko kaga ɗan dambe ya zo wai an nemo ni ne.
Na'am.
Wa abokina sazare mu je. Ok Allah gafara. Sai da kuka je kai ka yi neme neman ku.
Shamsu, akwai dama wata 'yar tambaya nake son yi ma. Me illa ɗan damben da ya shiga fili baya ɗaukar shawara?
To
Tana kawo ma ɗan dambe matsala.
kafin mu je kai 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 ba ƙaramin matsala ba. Ba ƙaramin matsala ba.
Na'am.
Amma kafin in kai ga wannan ɗin shine.
Mm. Mm.
To bari in fara da shi.
To.
Ba ƙaramin matsala ba. Shi wanda yake bayan fili ya fi ganin abin da ake nan shi.
Mm.
Wanda ke bayan fili insha Allahu takin wancan idan yana kallo shi yana ga musamman dai wanda ya san dambe in yana kallo
Mm. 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 Mm.
shi zai san shi zai iya gaya ma cewa ga yadda za ka yi, yi kaza yi kaza yi kaza.
Mm. Ga matsala kaza, ga matsala kaza, gyara kaza nan.
Eh, amma ina so mutane su fahimci wani abu ɗaya zuƙa wanda alhamdulillah na ji daɗin da kai magana na zuƙa ne.
Mm. Mm.
Akwai 'yan dambe wanda na ba su shawara su daina haka nan bai da kyau. Ɗan dambe, tsohon ɗan dambe, ɗan kallo, bayan ga coach zaune
Mm. Mm.
ya tsayi yana ba ɗan wasu shawara sai ka zo ka samu ɗan dambe ya kai ƙwara biyar.
Mm.
Wani lokaci har da lalataccen ɗan damben da ma kowa bai iya bigewa ana cikin fili wai shi zai riƙa nuna ma ya riga yadda za ka bigewa ne. Mutum kwakwalwar da Allah subhanahu wata'ala ya mai ba ta ɗauka abubuwa da yawa haka ne da mutane ke dibi. Kai kana magana shi wannan na shin ta koci zai ji ko tawa.
Gaskiya ne. Kamata yayi a bar coach shi ɗaya shi ke da alhakin ya ce mai gyara kaza.
Sai ku rikitar da shi. Mutum ka zo koci na kocin ɗin mutum kai kuma kana nan gehe kana ta faɗin ba hawa ba hawa ba ba hawa me.
Sannan in shawara gare ka za ka zo ka samu coach ko ga kunnen shi wane ya gyara kaza, ya gyara.
Ba ma aikin ka ne ma wannan.
Misali ma wai in da ka kama rikita shi coach na cewa kaza, kai na can bayan hili kana ce mai kaza. Ƙara ka samu coach ɗin ne ka gaya mai cewa ga shi ya gyara kaza.
Eh ya fi dama. Ya fi dama, ya fi dama.
Na'am.
Ya fi dama amma gaskiya su daina irin wannan abin bai da kyau. Saboda yana rikita mutum.
Na'am.
Ku ba za ku sani ba wani.
Mm.
Saboda wani lokaci yadda ɗan kallo za ka gani.
Mm.
Shi zai gaya ma yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci kwakwalwar ɗan adam bai yiwuwa ta ɗauki abu ya fi ƙwara 30 lokaci ɗaya. Bai yiwuwa.
Gaskiya ne.
Ka ƙyale mutum kocin nan da aka aje shi yana kallo ya san me ya dambe. Wanda ni idan da a ce ni ne koci ni zan gaya ma cewa lalle lalle da sai na zo da tsarin da sai kai mamaki. Zan gaya ma ɗan dambe in dai ina kocin babu wanda ya isa ya tanka kowa je yaushe babu ruwan shi da abin da Kowa ya je ya zaman shi a bani.
Na'am. Kamar Kano za ka ji coach ɗaya ne zai kama, za ka ji muryar coach shi kaɗai.
Sosai. To haka ake, haka ake, haka ake.
Na wancan ɓangare shi ɗaya za ka ji yana coaching ɗin player ɗi ne. Na wannan ɓangare za ka ji shi ɗaya ke.
Haka ake. Kuma amma fa ba wai ina gaya masu Sokoto ne yake samun wannan ba.
Na'am.
Bayan Sokoto akwai wurare da yawa ana samun wannan matsalolin. Amma dai Kano daidai gwargwaro ta ɗan ba ta da yawa.
Na'am.
Abin bai da yawa irin haka nan.
Gaskiya ne.
To don haka ina so da 'yan dambe da yawa su zauna su natsu. Sana'a ka fito ta dambe ba sa ta cika zo yi ba.
Gaskiya ne.
Duk wani wanda kuka san ya yi tasiri a duniya, Zulƙarnaini, ka gaya min wanda ke matsoraci. Ka taɓa ganin matsoraci ya zama gwani? Shi yasa ka ji na ce ma turmi ɗaya da Bahagon Mai Takwasara da ai kullum suka yi jiya. Billahi la ilaha illa huwa ya yi wani dambe ƙwara 20 wanda aka yi turmi uku uku. Saboda mi?
Akwai damben da za a yi kai Shamsu turmi uku amma bai ƙayatar da 'yan kallo.
Saboda
Wasu ma 'yan kallo za ka ji suna cewa a raba musu wannan dambe a sa musu wani dan Allah.
to ai shine magana da aka ji ina ma ni ba ma guda ba ai. To ai shine ka ji na ce ma ni ƙwara 20 ma ba wai dambe guda ba.
Gaskiya ne.
Ƙwara 20 ya fi wani damben ƙwara 20 wanda aka yi turmi uku kai ko turmi shida ma.
Gaskiya ne.
Sau da yawa akan zo nan wallahi yan ana da mini kunya ma nake ji a ce wai dambe ne ake. Kaga mutum malalaci ya zo yana wani shirme. Amma shi me yake so? Eh, ai an yi dambe, ai na yi dambe, an tashi in ɗauki kuɗin abinci in ba kai kana kishin kanka me kuɗin abinci?
A je a bashi kuɗi. Kai ka anshi kuɗi wurin 'yan kallo ka biya ka yi dambe mai kyau ka je
Ka anshi kuɗi wurin 'yan kallo ai shi aka ji horo ya ce ma shi inda yake ɗaukar 'yan kallon yanzu da yan dambe yanzu da ƙiƙai ce mutane su zo kowa cike da aljihun shi da kuɗi, amma wai ku bar shi ba ku yi abin da kun ka anshi kuɗin ba kuka bar 'yan kallo su yi tarku.
musamman Shamsu, musamman nan Sokoto ina da tabbacin duk Najeriya babu inda in dai ka yi dambe da mai kyau babu inda ake sa 'yan kallo ke ba da kuɗi irin Sokoto.
Babu, musamman ko ga ƙaramin yaro in dai dambe ake mai kyau.
To amma to kaga ya kamata a ce wani ɗan dambe ya yi kishin kan shi ya zo ya taka dambe mai kyau yadda in ya ƙare damben shi ko ba kisa idan ya zagaya zai samu wani abu.
Eh, sosai.
Ka samu sai ka je wajen biya kuma a sake ba kuɗin abincin ka samu riba.
Ai ga shagon jirgi.
To.
Idan dambe ya dambe ai wani lokaci anan jaye shi ne ba. Za ka ga ya yi ihu ya sake dawowa. Wu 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 ɗin nan ka gane? Ba fa ƙarfin ne da shi ba wallahi an ƙare ne.
Kawai dai don dai 'yan kallo su yi kuwa a je wajen makaɗi a yi kuwa a dawo a ce a yi rugu-rugu a yi mai.
Amma shi dai ya ɗan karɓo wani abu. Sosai. A kan nan kuma akwai mutum guda wanda ya kamata a in jinjina mai shi ma ɗan dambe ne.
Na'am.
Wanda mutane na san maybe za su yi mamaki. Amma gobe in sha Allahu za mu yi muku bayani game da wannan ɗan damben.
Na'am.
Wanda ɗan dambe ne wanda kamar ana ma dubin kamar ya cinye lokacin shine Bahagon Manca. A tsarin Bahagon Manca waɗanda ke dambe yanzu babu kamar Bahagon Manca.
Bahagon Manca. Gaskiya Bahagon Manca yana ƙoƙari.
Saboda ba zan mance ba ya yi dambe da ko a nan ya yi dambe da Dogo Mai Takwasara. Ya yi dambe da Dogo Mai Takwasara.
Ya yi da dogon Bahagon Zayyanu.
Ya yi dambe da Dogon Dogo. Ya yi dambe da Dogon Bahagon Zayyanu. Ya yi dambe da Shagon Bahagon Alkaoji. Kisan da ya ma ɗan yalon yalo ɗan Suru ya kai uku kuma sun yi ta damben babu kisa.
Yalo ɗan Suru. Ya yawa icce kisa ya kai uku.
Ya yi dambe da ya kai kisa uku yawa ya ce akwai damben da kuma bai kisa ba. Babu wani ɗan dambe wanda ya shigo wannan gidan damben ya yi da Shagon Auren Tunga damben su biyu. Shagon Auren Tunga bige shi ɗaya sun yi duro ɗaya.
Ya yi da Bahagon Ali Kawoje.
Ya eh shi Bahagon Alkaoji ai shi ne bige shi.
Eh.
Tun ranar da Bahagon Manca ya zo shi kan shi ka duba dai ba yaro ba ne ba ai kamar misali amma duk aka shigo shi ma zagaye yake neman dambe.
Gaskiya ne.
Amma ni akwai wani wannan na nan wanda ba zan kama sunan shi ba.
Kuma
Wallahi lalata shi ta ma wuce wuri. Ta wuce. Tun can da kana cewa na fi ƙarfin suwane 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 amma yau ta zo wai 'yan ƙananan 'yan dambe ne ke kama ka suna kashe ka. Suna bige ka. Saboda tsabar rashin kishin kai ko kuma ba za ka yi dambe ba sai can ai kusan tashi ma. Wani ka san ba a wuce turmi ɗaya an tashi. Shi yasa damben mutum ma gaba ɗaya sai ya ta rayuwar ma mutane.
Gaskiya.
Da haka ni dai ina jan mutane wallahi ku koyi da Bahagon Manca.
Na'am.
Ku koyi da Bahagon Manca. Duk idan zaka ce yau zan ba Bahagon Manca kullum 5,000 zan biya mai ɗaki hotel kullum 7,000 bai da matsala saboda yana ma babu wanda aka kawo Bahagon Manca bai dambe da shi ba.
Ko shi da an haɗa an ce Bahagon Manca da hannun su kuyi da wani shi kenan an ƙare. Sai in wancan ya ce bai.
A shi na ruwan shi. Ina ruwan shi. Shi wallahi dambe ya zo yi.
Amma dai in dai wannan sun yi da shagon Kosilaye.
Ya yi da shagon Kosi layi. Sosai.
Gaskiya Bahagon Manca ya yi ƙoƙari.
Ka duba yadda ya yi ma Dogon Magaji jiya.
Wallahi.
Tashi
Wallahi Dogon Magaji sai da ya nemi ceto ya ce a dakata.
Tashi wa Dogo Mai Takwasara ya ce wa ‘yan Dogon Magaji ya hita wurin nan so huɗu ya wa Bahagon Manca kisa.
Eh, wallahi ya tsaya nan sai dai a buge shi.
To kai dogo gaya ma cewa cikin shawara ne.
Wallahi
Ai bala'i ne kike shi ba hili ba komai ba.
ya ko ɗauki shawarar Dogo Mai Takwasara ya tsaya.
Wallahi dogon Bahagon Manca ya bi shi duk inda ya
Amma sai da je bayan hili kuma. Ah, sai da je bayan hili. Da haka malam Zulkarnain, ni dai ina muku kowa barka da jama'a.
Wallahi Bahagon Manca To.
Kuma a yi kwaikwayo da irin su Bahagon Manca.
Gaskiya.
Alhaji Ali Mai Zinari, Shamsu Gwammaja, Alhaji Ahmadu Gari Mai Mota, Alhaji Nafi'u Dogon Dila Gusau, Alhaji Ali Ƙoƙi, Sa'idu Maiduguri,
Alhaji Nafi'u Dogon Dila. Alhaji Mustapha Katsina.
Muktar Katsina, na'am, Alhaji Mustapha Katsina, Muktar Katsina.
Gaskiya ne.
Wannan shirin dai gaba ɗaya kamar yadda muka gaya muku mun saraukan da wannan shirin dai gare ku na yau.
Musamman dai shi Alhaji Mustapha Katsina Jiya mun yi waya da shi.
Na'am.
To ko da muka yi waya da shi, gaskiya suna cikin makabarta, an yi mai rasuwa. To muna miƙa ta'aziyyar mu
gare shi. Allah Ubangiji ya ji kan wanda ya rasu, ya gafarta mai, ya sa ya huta. Allah kai mana kyakkyawan ƙarshe.
To duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na yau.
Amma fa akwai 'yan dambe yadda muka ce muku. Kowa ya zo insha Allah.
Za a yi dambe da yau da gobe.
Insha Allah.